Labarin wani ɓarawon mota. Ku biyo ni domin ku jiya ta kaya. Wani ɓarawon mota ne ya ga wata mota a wani gagarumin katafaren gida. Kullum yana fa ya ɗauki wannan motar. Da yawan ku dai kun san da cewa idan ɓarawo zai ɗauki abu, yana shiryawa ne kamar yadda kake shiryawa kake tanadin za ka ci abinci ko za ka yi wani abu. Haka wannan ɓarawon ya yi. Wannan ɓarawon ya zo gidan alhaji nan yana CID wannan alhajin domin ya ɗauki motar wannan mai kuɗin. Kullum yana zuwa iyaka kan mai gadin, so yake shiga cikin harabar wannan gidan ya ɓuya, domin idan lokacin ɗaukar motarsa ya yi, ya ɗauka ya gudu da wannan motar. Domin kusa idan mai gadi yana bakin gate, inda za a fito da mota ka cikin gida, baya tsaya ya kalli wane ne a cikin mota, kawai buɗe gate yake yi. Haka dai wannan ɓarawon kullum yake zuwa wannan ƙofar gida, zai tsaya yana fakewa iya barin mai gadin nan ya ga ya za a yi ya shiga wannan gida. Wata rana kuwa ya zo sai ya sa'a wannan mai gadin ya shiga gurin maƙotansu. Sai ya amfani da wannan dama, sai ya wuf ya faɗa cikin wannan gidan. Da ya shiga cikin wannan gidan kuwa, sai ya samu wata ƴar fulawa, sai ya shiga cikin fulawan nan. Daga fulawan nan kuwa kamar wundan ɗakin alhajin ne kuwa. Sai ya makale a nan gurin ya zauna a cikin fulawan, saboda kun san fulawa gida ake gidan masu kuɗi mai yawa ake yin ta ganta kuma ta ci.